Kafci nishaɗantarwa, zafafan gulma.
Dubai, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa da sahabbansa da wani suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar jama. Littafin Dubai, littafi na 17. A littafin da ya gabata, littafi na 16, mun dakata ne da inda mikewa ta yi ta matsa ta taba jikin Saudat ɗin da ta yi baccin wahala, jikinta gaba ɗaya da zazzaɓi. Gyara mata bargo ta ta kwanta kusa da ita, tana mai shafa kanta tana tausayawa tilon yar tata. Ta san zafin rashin masoyi tun kan akan abban Sahabi. Lokacin ma da ya guje wa auren ta ya je aure Hajar. Tana tuna irin azabar da ta rinka ji a haɗinta, tana tuna irin wahalar da gangar jikinta ta shiga a lokacin. Hawaye ta share ta ce, ba don wata kusan tafi wata ba, da ba zan bari a cutar da ke ba Habiba. Duk da kasancewar har da sanya hannuwana a cikin lalacewarki, amma bayyanarki da abubuwan da suka faru sun sanya min jiki. Lokacin da ya Safina ta shige min gaba wajen bata rayuwarki, sai ya kasance kuma da gudan jininta kuka lalace. Ita ta tsara wa boka tana so ki cikin shege, yanzu gashi ita za ta goyar yadda ta asasa zuwanta duniya. Tabbas akwai matsala gaba, ba musamman me zai faru ba. Amma kuma ni yaya ma zan yi da tawa yar gidan idan har na ki ba su haɗin kai, ya zan yi da tawa yaƙin? Amma saurare, a littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Fatan kuna fahimta kamar yadda a littafin da ya gabata na baya ya ce muku ni dai bana fahimtar komai. To sai ku yi haƙuri in har kuna fahimta, mu tafi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin da ya samu rubutu daga Fauziya Tasiu Umar, wanda ni Sadiq Namiji kullum da koyaushe nake karanto muku shi. Haka kwanaki suka rinka turawa, kwanan Tahir 5 a kwance ya fara samun sauƙi tun da ya farfaɗo. Habiba kawai da yake kira, wani lokacin ma har sai an haɗa masa da alluran bacci sannan yake samun natsuwa. Cikin kwanaki zuciya da jikin mom sun ƙi hutawa, duk inda za su shiga su fito sun shiga. Ita dai zaran burinta kawai a sake mantar da zuciyar Abba Habi, amma abun ya faskara. Ƙarshe bokan nasu ma da suka bawa amanna ya sanar da ita in dai ta cika matsawa za ta ɓata gomanta sai bata gyaru ba, dole ta hakura suka bar lamarin tsakanin Habi da Tahir kawai. Kuɗi ba ƙanƙana ba mun ma ta kashe akan lallai a cusawa da aƙidar kin bijirewa maganarta. Haka kuwa aka yi, cikin lokaci kankani take juya ragamar gwamna Waziri. Kwanaki 10 Tahir yayi ya samu sauƙi sosai, zuciyarsa wasai da kyakkyawan albishir ɗin da Dad yayi masa na musanyar masa Habi a matsayin matarsa, farin ciki a gurinsa kamar zai zauce. Sai da ya gama murnarsa da dukkanin kukan daɗinsa sannan ya ce, yanzu Dad tana ina? Kuma yaushe bikinmu? Ni ban sani ba, an kai min ita gidana? Shafa kansa daɗin ya ce, kai haƙuri, an samu matsala. Lokacin da Habi ta ji labarin an ɗaura aurenka da Saudat, ta yanke jiki ta faɗi, har yanzu ma bata san waye yake kanta ba, tana tsakankanin mutuwa da rayuwa. Tsahabar tashin hankali Tahir, likitoci sun tabbatar mana da cewa ba za ta farfaɗo yanzu ba sai nan da watanni 10. Kada daɗin ya da cewa, what Dad? Kuma shine ma kuka tsaya ma kuka zuba mata ido saboda ba ku san ciwon ta ba, sai kuke ku kashe min mata ko? Haba Dad, haba Dad, yaushe za ku fara ɗaukan Habita a matsayin da kuke ɗauka na? Yaushe za ku fara ɗaukan ta a mazaunin ƴaƴanku? Shigowar Abba ne ya sa shi yin shiru. Abba ya dafa tayi ya ce, kai haƙuri, Granny ce ta takura sai da ma aka ɗaura aurenka da Habi, a halin nan tana cikin jinya. Tayin nasu a ce sai Habi ta warke aka yi bikin ku, kuka yi farin ciki kamar kowace amarya da ango, kuma ku yi naku haka. Girgiza masa kai yayi, yana hannu ya sa ya share masa ƙwallonsa lokacin da ta taso take saukowa, ya ce, ina son ganin ka Abba, ka raka ni, ka raka ni don Allah na ganta, ka ji Abba na? Miƙewa ya yi nufi ƙofa, Abba da Da suka miƙa suka rufa masa baya har ma ɗakin da Granny take jinyar jikar tata. Ya tsaya bakin ƙofa ya zuba mata ido yana hawaye, ya rinka jin kafarsa a hankali har ya ƙarasa gare ta. Ya je ya durƙusa a gaban gado tare da kama hannuwanta. Yana kallon na'urori da aka daddaure kirjinta da su. Wasu hawaye ne masu ɗumi suka kwaranyo masa suka zubo a saman hannun Habi. Ya sake rungumo hannuwanta kirjinsa cikin kuka mai sauti ya ce, rayuwata da ke a haka tafi min daɗi fiye ma da na rayu da matan duniyar na Habita. Ko tausaya wa masoyinki mai ƙaunarki ba kya yi, domin Allah kada ki yanke min farin ciki na. Wallahi na yi wa wannan rayuwar tanadin farin ciki mai ɗorewa har abada. Habita, na yi alƙawari da sani na ba zan ƙara sanya ki zubar da hawaye ba.
Duk ranar da kika zama mallaki na, ki tashi Habita, dan Allah ki tashi. Kamata yayi ce a daidai wannan lokaci kuma kamata yayi a ce a daidai wannan lokaci muna kwance a ɗakin mu ne a gadon mu na sunna, kina kwance a kirjina ina shafa wannan dogon gashin naki, dan Allah kin ji? Ya kai hannuwan sai shafo gashin da ke baje a saman filo, banda ma kullum sai gira ne mata gyara mata shi, sai sheki yake baki sidik da shi. Ya shagala sosai da kallonta da shafa sumar tata, ya zuba wa ɗan ƙaramin bakinta da smile face ɗinta idanuwa, gani yake kamar ma murmushi take yi masa. Ya dago ya kalli Abba ya ce, zo ku gani Abba, murmushi take min, dan Allah ka faɗa mata kar ta mutu. A kai gift ɗin da nake so a bata, wacce ta siye ta tun ranar farko da na fara sanin ta a mace. Na aje ta a matsayin kyautar da zan bata duk ranar da ta zama mallaki na. Abba, dan Allah ka faɗa mata da hannunta nake so ta karɓa, dan Allah Abba ka faɗa mata, kaji? Ka faɗa mata da hannunta nake so ta karɓi gift ɗin da zan bata. Abba, dan Allah kaji? Ba Abba ba. Da ciwon ƴar tasa yake cikin zuciyarsa ba ta likitar da ke kula da ita kuka take cike da tausayin Tahir ɗin, tunda take bata taɓa ganin ko jin labarin irin wannan soyayyar ba. A ce mutum ga iyayensa ga kowa amma yake faɗan kowane irin magana. Ta sha ganin irin wannan issue ɗin, da zarar namiji ya fuskanci mace ba ta da amfani a gurinsa, zubar da ita yake yi, amma shi yanzu ma ya fara santa, ita kan ma za ta so jin mafarin wannan sarƙaƙƙiyar rayuwar da kuma ƙaunar. Da wannan tunanin ta dafa shi ta ce, ka yi haƙuri, za ta warke insha Allah, sai ta haifa maka ƴan biyu ma mun zo Bauchi mun sha suna yallaɓai. Mikewa ya ce, na gode dakta, amma ya kamata ke ma ki wani taimako. Wata 10 ya yi yawa, ina jin tausayin matata, ni bana da matsala wallahi, ko a haka ma za ta dawoma, zan zauna da ita, zan sallama mata kaina, lokaci na da komai nawa, zan kula da matata. Dafa shi ya ce, dama jiran warke wata kawai muke yi, za ku tafi Germany. Na tanadar muku da gida da za ku zauna da likitan da zai ana kula da ku da ita da gaba ɗaya. Yana na kusa da Royal Hospital Germany yake, daga nan likitoci za su na zuwa suna duba ta, ga kuma abban ku kusa da ku kaji. Granny ce ta yi saurin cewa, anya Aliyu, wannan tsarin babu wata a cikin sa, jinyar mace sai fa mace fa, kuma ma yaushe ma zaka ce zaka ba wa Tahir wannan yarinya ya tafi da ita shi kadai? Ni dai wannan shiri bai kwanta min a rai ba gaskiya, a canza. Shigowa mum ta yi ita da Zara, ta yi saurin cewa, wannan tsarin kwata-kwata ma bai ba, shi ma Tahir din ma ai zai iya kula da matarsa, gaskiya ba za su je ba ko ina ba, ka bar ta anan yake kula da ita. Maganarsa matarsa ga kanwar ta nan, sai su zauna tare da ita ko. Saurin kallon ta Sauda din ta yi, ta geta mata ido, ta juya ta kalli Tahir, ya zabta mata wata uwar harara yace, amma dai sai naji kamar ma ba sa'an ki yake cikin magana ba, a sanya ki a cikin maganar nan ba ko? Daga masa hannu a daɗin ya ce, haka nan za a yi Tahir, kawai dai a hakura da tafiyar nan tunda za ta zo da matsala, ko ya ka gani Salahu? Jinjina kai ya ce, a duk yadda ma kuka yi ma daidai ne, amma Saudat ba za ta je gidan Habbatullah ta zauna ba, kamar yadda na datse duk wata alaka ta kusanci tsakanin Habbatullah da mahaifiyarta Hajar, haka na datse tsakanin Saudat da Hadiya sai lokacin da ta samu sauƙi da kanta ta neme ki, kin ji ko? Daga kai ta yi cikin ƙunar zuciya ta ce, na ji Abba, amma daga mata hannu ya ce, ku ne musabbabin faruwar koma me, saboda haka ban san jin komai daga gare ki. Tahir, ka kula da matarka, Allah ya taimaka maka. Zan nema muku ƴan aiki guda biyu da za su ke taya ku jinyarta. Murmushi ya ce, na gode Abba, amma bana buƙatar tallafin kowa wajen kula da matata, zan iya komai. Na sani idan ni ne a irin wannan halin Habiba za ta taɓa yadda ni ba. Za ta kula da ni, ba za ta yi min komai wanda zai cutar da ni ba, sai dai idan ma abin da ya fi ƙarfinta. To sai zuciyar Abba ta yi sanyi, ya ji daɗin kalaman Tahir, duk da ya san hana tafiya da Habi ɗin wani salon makirci ne, saboda sai ya hango ƙiyayyarta a idanun mum da matarsa Zara. Ita kuwa Saudat a duk lokacin da ta ga yanda Tahir ɗin yake ta jagwalgwala Habi, sai ta ji wani shauƙi yana shigar ta, duk da ta san cewa yayi mata nisa, amma ta kasa daina kallon sa da fuskar ƙauna. Inda shi kuma ba ta ma hangen koma a idonsa sai ƙiyayyarta. Ran mamma bai so haka ba, ta so a ja magana har rai ya ɓaci, amma sai ta gama akasin haka. Suka fice, zuciyar kowa babu daɗi, suka nufi gida. Mum ta daki steering mota ta ce, wannan abun yana firgita ne, anya ko Tahir mutum ne? Ta da baki Saudat ce ta ce, to wai mom, me yasa kika tsani Anti Habbatullah ne? Ni fa in dai dan ni kike wannan abun, ki ma daina, na riga da na sallama wa ƴar uwata mijinta. Dama tun farko rashin sani ne yasa ma na yi yunkurin ma shiga tsakankanin su. Mom, Abin yayi yawa, da wanne za su ji ne? Suna son junansu, kuka cusa musu tsanar juna. Lokaci da muke tunanin haƙanmu zai cimma ruwa, lokacin ne kuma Allah ya zartar da nasa hukuncin, ya ƙulla aure da bakwa so. Wani bugu Zara ta kai wa ‘'yar tata, ta ce, "Sha sha sha, mara kishin kai, dama ashe ke ma haka kike. Ina ta kashe kuɗi na dan ganin kina cikin ƙoƙarin, dan ganin kina cikin farin ciki, kina ƙoƙarin rusa ni. To wallahi kika sake tausayin wannan makirar yarinyar, kika ratse, kika sake bari tausayin makiran yarinyar nan ya ratsa zuciyarki, sai na raba ki da duk wata fatali da kike takama da ita. Uban naki ma sai ya daina kallon ki a mutum. Sha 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 kawai, wacce ma bata san abin da take ba." Shiru tai, bata ce mata komai ba. A ƙasan zuciyarta kuma tana tunano mata yanda mata ga tayi yana shigewa jikin Habi. Ta yi saurin kawar da tunanin, ta ɗauki wayarta tana wasa da ita har suka zo gida. Kwanaki 2 Habi ta ƙara a asibiti, aka sallame ta zuwa gida. Tahir ya so su tafi tare a gidan da daɗin ya mallaka musu, amma Tirdad ya ce sai dai fa ya bari idan matarsa ta warke sai su tafi tare. Haka nan ba dan ransa ya so ba, sai dan nasihar da Abba Sahabi ya rinƙa yi masa. Shine dalilin ma da yasa ya haƙura ya zauna a cikin gwamnan house ɗin. Bangare guda aka ware masa, aka zuba masa 'yan aikinsa. Ranar da suka tare kwana kwana yana kallon ta yana hawaye. Yau ga Habibinsa, ƴar uwarsa, jininsa, matsayin matarsa, amma sai dai fa ya kalle ta babu abin da za su iya wakana. Miƙewa ya ɗauro alwala, ya zo ya tayar da sallah, yana kuka yana nema wa rayuwarsa lafiya gurin wanda yake da ikon canza al'amura. Sai asuba ya kwanta bacci ya ɗauke shi, yana rungume da ita, yana jin ɗumin jikinta na ratsa shi. Takwas ya tashi ya zuba mata ido yana murmushi. Ko yaushe a kowane hali fuskarta ba ta rabo da annuri. Ya share hawayensa ya sunkuyo daidai bakin ta yace, "Kina so ne miki wanka ko?" Zuba masa ido kai kawai, sai ya ji kukansa yana ƙara ƙarfi. Ya kwantar da kansa a jikinta yana lasar jajaye lips ɗinta da suke kullum kamar mata sanya musu jambaki. Ɗaga ta a hankali ya cire mata komai da ke jikinta, yana jin faɗuwar gabansa na tsananta. Ya daɗe yana kallon ta, da ƙyar a galabaice ya ɗauke ta ya shiga da ita bathroom, ya sanya ta a ruwan wanka da ya haɗa mata, ya ɗiba ya watsa mata a fuskarta, duk ta rame. Yayi murmushi ya ce, "Na san zaki so zaki rama ko zaki so ramawa ko?" Ɗiba ya watsa wa kansa, yayi dariya ya ce, "Komai kike so shi zan yi miki, ko kaya zan sa sai wanda na san zaki so shi zan sa Habi." Yana yi mata wanka yana wasa da jikinta, yana jin feeling ɗinsa na karuwa. Da ƙyar da ya samu ya gama yi mata wankan. Haka nan ya je yana sha'awar ya ɗaura mata alwala. Yayi mata alwala, ya ɗauko ta ya buɗe cikin wardrobe ya zuba, ya duba wa cikin wardrobe ɗin. Ya zuba masa ido, kaya ne a jere, komai sabo ne. Yayi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Aikin abban Sahabi ne wannan." Wata bakar doguwar riga ya ɗauka ya juyo ya ware ta ya kalle ta ya ce, "Kina son da ko baby?" Zuba masa ido kawai yayi, sai kuma ma ya ninninke ya mayar ya ce, "Na san ba kya son bakin kaya, bari na ɗauko miki ja, kin fi son." Wata jar doguwar riga ya ɗauka ya buɗe wata wardrobe ɗin ya ɗauko jajayen band da ɗan kunne fashion, shi ma ya ja ja ne. Ya dawo ya ajiye, ya ɗauko wasu mayuka masu masifar kyau da tsada ya matsa ya shafa mata, ya taje mata kanta a hankali, sannan ya sanya band ɗin ya ɗaure mata, ya kama jelar gashin ta ya tufke kamar yadda ya ga ta yi masa. Kayan ya saka mata, ya feshe mata turare, ya koma gefe yana kallon ta yana ajiyar zuciya tare da murmushi ce, "Rayuwata, ina son ki." Shi ma wanka ya ɗauko wani blue ɗin jeans ya sanya, ya ɗauko ƴar riga ya saka, ya kalle ta ce, "Na yi miki kyau ko my life?" Murmushi yayi ya matsa ya lakace mata hanci ya fita yana cewa, "Jira ni na ɗauko alluran ki." Turus ya ja ya tsaya ganin mum ɗinsa a tsaye a falo ita da Saudat. Ya kalle su a wulaƙance, a zahiri kallon sa ne a haka, in dai ba sanin sa kai ba zaka ce tsabar iskanci ne. Jikin Saudat rawa ya fara, ya saka hannuwa ya karɓi Safna da ke hannunta ya ce, "Lafiya da safen nan?" Yanda mum ta ga yanayinsa babu damuwa da kuma kalaman da ta je na furtawa ya faɗar mata da gaba, amma sai ta dake ta ce, "Dama mun zo ganin jikan matar taka ne. Mun zo ganin jikin matar taka ne." Murmushi yayi da ya bayyana da kyawawan haƙoransa ya ce, "Da sauƙi fa sosai. Shiga ki ganta mum, har kwalliya ma na yi mata." Zaro ido mum ta yi ta ce, "Kwalliya kuma? Gawar kai wa kwalliya?" Tsuke fuska ya ce, "A'a mum, ba na so ki ƙara cewa matata gawa, kila ma sai ki mutu ma ki batta ma. Wai ke me yasa ma kullum bakin ki baya taɓa faɗin alkhairi ne akan matata ne? Ni babban san ina haka, wallahi rai zai iya ɓaci." Sakin baki tai tana kallon sa har ma ya gama faɗan sa, ya juya ya koma ɗaki ya kwantar da Safna kusa da mahaifiyar, ya miƙe domin da fitowa su kaɗa ido da mum, ya sake tsuke fuskar sa ya ce, "Ba na son a dame ta, mu je falo." Murmushin takaici ta yi ta ce, In dai wannan hoton boti hoce, in dai wannan hoton hoti hudin ce da kanka ma za ta ishe ka Tahir, tunda dai ta zama liability, komai sai ka yi mata. Ko sauraron ta ma bai yi ba, ya ɗauko fidar Safna ya zauna ya ɗauko ta yana mata wasa, ya haɗa mata madara ya jona mata. Ganin bashi da wata niyyar ba su guri ya sa ta cewa da Saudat, ki zauna ki taya shi aiki. Dagowa ya watsa mata uwar harara ya mayar da kansa wa ‘yarsa, har sai da mamma ta kusa ficewa daga ɗakin ya ce, dalla malama ki ɓace min da gani a nan, banza mayyar mayya, uwar zaki tsaya banza mayya, uwar ki zaki tsaya ki min ni da matata sai an sanya min ido, idan wani abu ma ne yi mata jiya da uban wa ma muka kwana. Tsoro ne ya kama Saudat, ta san tana cewa wani abu jigarta ma zai yi, ita ta rasa ina ta ya kwaso wannan baka zuciyar tasa. Bin mamma ta yi da sauri har ma ta fito ta dawo ta ce, am yaya Safana fa? Wata uwar tsawa ya daka mata ya ce, uwar ki ce ta haifa min ita da ya zama dole na baki ita? Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata, ta ce, amma dai yaya ka sani yar uwata ce ma, ni ma ina da haƙƙi a kanta. Wani kallo da ya mata ne yasa ta ficewa da gudu ta nufi ɓangaren mom ɗin. Tana zuwa ta yake da Mahafuz ya daka mata tsawa ce, uban me kike yi wa kike yi wa wannan uban gudun ballagaza kawai? Ki zo ki shirya, ni ba zan iya da wannan zafin Najeriyan ba, komawa inda na fi wayo zan yi, ban damu da su ma da abin da za su faɗa ba. Ni za a ce ma na tafi da ke, wallahi ba ma zan tafi da ke ba, kawai dai ki ce musu kawai na tafi. Yana gama faɗa mata haka kawai ya juya ya fice da sauri. Ta tabe baki ta ce, banza a banza, duk izarka baka kama kafar Hussein ɗinka ba. Ba ta kai ba ta kai nake yi ba. To, shiga ciki ta yi ta fara haɗa kayanta tare da cin alwashin ba za ta ƙara kwana 3 a Najeriya ba, ko su Abba ba za su koma ba, to ita kan za ta tafi. Ita ko mom tana shiga ɗakinta ta doka wa Hajja Umma waya ta ce, gaskiya Umma ban ga alaman nasara ba, shegin yaron nan ba zai sare ba wallahi, ba ki ga ma yadda yake rawar kafa akan yarinyar nan ba. Abun haushin ma iyayensa ma sun ɗaure masa gindi, duk wasu shagunansa da ya sanya yaransa a ciki za su ke juya masa dukiyarsa, sannan ma har wani albashi ya yanka masa, ta mara lafiyar ma sai da ma yanka mata salari. Dariya Umma ta ce, shine ma shine ne da har ma zai sanya ki sare. Safina, yau da gobe fa sai Allah, wallahi dole sai Tahir ya gaji da jinyar yarinyar nan, kuma duk ke kika bata lokacin ki, kike bata aikin ma, kin bari ma sun tafi wajen inda babu ma wanda zai taimake shi, ai da komai ya zama daidai. Shiru dai tana tunani kafin nan tace, zamani fa za su tafi, na fi so su tafi inda ba sa da kowa. Kada da tai da cewa ki aiwatar da aikin ki da aka baki kawai, ki ce da excellency ya kada su su tafi a can din, komai zai fi daidai. Kuma ma kada ma ki yadda a bar miki yarinyar nan ya tafi da kayan saboda kin ga ita ma ƙarin wahala ce. Da ke lusara ce haka ta yadda cikin farin ciki ta rinka gudanar da al'amuranta. Cikin dare ta tashi ba tare da kowa ya ganta ba, ko tsoron girman gidan ma bata yi ba, bata ji ba, ta shiga ɓangaren nasu na su Tahir ɗin. Ta yi sa a lokacin ma da ya fito zai raka likita Safana. Ta fara kuka, ya koma da sauri bai dawo ba. Safana ta fara kuka. Ya koma da sauri bai dawo ya rufe ba. Bayan ya yi mata wanka ya haɗa mata madaranta ya ba ta, ya ɗora ta kafaɗarsa ta yi bacci. Ya kwantar da ita a gadonta, ya koma ya ɗaga Habi ya gyara ta, ya yi mata wanka ya dawo da ita ya kwantar da ita. Shi ma ya gaji saboda haka yana kwanciya bacci ya ɗauke shi har cikin ransa ya fi tausayin Abba Sabi ya ma da shi kansa saboda yadda duk ya je su akan ciwon nan na Habi. Yau sun daɗe da shi suna tattaunawa akan ciwon, yana cewa da shi yana shirya musu tafiya Saudiya wani Islamic hospital. Akwai abokin shi a can ya ce mishi yawancin irin wannan ciwo guda biyu ce take haɗuwa, ko dai tana da junnu a tare da ita kuma an jefe ko kuma an jefe ta da su. Abin da ya dawo da ciwon kenan. Saboda haka Dr. Manzir ya ba shi shawaran a kawo ta nan a ɗora ta akan magungunan Islamic a nan ƙasar Saudiya, ƙasa mai tsarki. To, ya ji daɗin shawararta. Ya ji daɗin shawarar ta Abba, amma ya ce da Abban ya yi shiru kawai har sai komai ya kammala na tafiyar. Nan Abba yake faɗa masa cewa mahaifiyar Habi ɗin ma bata da lafiya, cikin dare aka ji ta tana ihu kamar mahaukaciya. Tun daga lokacin ita ma ta daina magana, sai dai kallo kawai. Ta kwance kuma ma bata ko in ballantana mutum take ganewa ba kowa take ganewa ba. Yanzu haka ma tana Billiri gidan mahaifinta ana ta sauke mata Alƙur'ani.
Jinjina kai ta ɗin ya ce, amma lamarin da ɗaure kai kuma ma ina mijinta da 'ya'yanta maza da suka yi saura. Girgiza kai Abba ya ce da tayi tun ranar da ta tashi da ciwon da safe kafin kowa ya zo kanta aka ce ya zo ya tattare 'ya'yansa maza ya tafi da su, har jiya ma ba ƙara jin ɗuriyarsu ba. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke Tahir. Nasararsa ɗaya shine ko ba zai yi nafila ba baya kunciya babu alwala, kuma ko iskancinsa ya gama yana yin wanka. Wannan dalilin yasa Tahadi da bata san ma waye a kanta ba sai ya ɗaura mata alwala duk lokacin da zai yi sallah. Ita kuma mum tana shigowa ta kunna turaren tsafinta ta banka a falo ta tsaya idanuwanta a rufe, hayakin ya bi ta ƙasan ƙofar ɗakin ya shiga. Daidai lokacin Tahir ma yana saman sallaya yayi sujjada yana nema wa matarsa sauƙi gurin mai duka. Bajewa hayakin yayi sannan ya nufi jikin Habi da ke kwance kamar gawa ya rinka kewaye ta. Abin mamaki, hikima ta Ubangiji, ta yi cikin sujjadar nan kawai sai ya ji motsi a saman gadon, ya ɗago da sauri ya yi tahiya ya sallama, yana jin motsin na ƙaruwa bai dai juya ba, tunaninsa Safina ce ta tashi. Ji yayi an yi atishawa, hakan ne ya bashi damar ɗago da idanunsa da sauri ya sauke su akan gadon. Kawai sai ga Hadisi ta ke motsawa, bakinta yana furta la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ai da sauri ya miƙe ya isa inda take, ya durƙushe ya kama hannuwanta cikin matsananciyar mamaki da murna ya ce, Habita, ki ce kin tashi, da gaske ke ce kika tashi? Wayyo Allah na Haji, alhamdulillah ya Allah. Duk wannan surutun da yake yi bata buɗe idonta ba, sai yanzu ma take ƙoƙarin buɗe idon tare da son tuno wani abu game da ita. Muryar da ta janyo mata faɗuwar gaba ita ce ta rinka dawo mata. Ta yunkura da azama za ta miƙe, sai ta ji gaɓoɓinta kamar ma ba jikinta suke ba. Ta buɗe idonta a hankali ta zuba su akan Tahir da yake tsugune a gabanta yana mata kallon abun nan, hawaye na zubowa daga idanuwansa. Duka duka a nan wurin zan dakata, ni kan hawaye ba sa zuba daga cikin idona. Dan ni dai kan ban sani ba ko sai an dan ja kunne na ne zan gane ma me nake. Ni kan kawai dai ina ta karatu ne amma ba na ganewa ma. To littafin Dubai kenan, a nan wurin muka dakata a littafi na 17, sai mu haɗa littafi na 18 ɗin.